Ƙungiyar kare haƙƙin jama'a da tabbatar da riƙon amana ta tattalin arziki, wato SERAP, ta buƙaci gwamnatin Najeriya da ta saki Sowore nan take tare da janye dukkan tuhume-tuhume da ake yi masa. Buƙatar ta SERAP ta biyo bayan umarnin wata babban kotun tarayya da ke Abuja na tsare Sowore a gidan gyaran hali na Kuje har sai an yanke hukunci kan buƙatarsa ta dakatar da aiwatar da wani umarni da ya soke belinsa. Har ila yau, kotun ta yi watsi da buƙatar da aka gabatar na neman alƙali da ke sauraron shari'ar ya janye daga ƙarar saboda zargin nuna son kai. A wata sanarwa da mataimakin daraktan SERAP, Kolawole Oluwadare ya sanya wa hannu, ƙungiyar ta bayyana damuwarta kan abin da ta kira ƙara tsananta takura ga 'yancin faɗin albarkacin baki, 'yancin haɗin kai da kuma 'yancin aikin jarida a Najeriya. SERAP ta ce bai kamata a ci gaba da amfani da dokokin ɓata suna da na laifukan yanar gizo wajen musgunawa 'yan jarida, masu rubutun yanar gizo da masu fafutukar kare haƙƙin bil'adama da kuma sauran masu bayyana ra'ayoyinsu a faɗin Najeriya ba. Ƙungiyar ta ƙara da cewa kamata ya yi gwamnati ta dakatar da shari'ar gaba ɗaya tare da sakin Sowore ba tare da wani sharaɗi ba. Ta kuma yi zargin cewa jami'an gwamnati na ƙara amfani da wasu dokoki wajen hana suka da ra'ayoyin adawa, lamarin da ka iya haifar da fargaba ga masu aikin jarida da masu fafutuka a faɗin ƙasar. SERAP ta jaddada cewa a tsarin dimokuraɗiyya dole ne jami'an gwamnati su kasance a shirye wajen fuskantar suka da tirjiya daga al'umma, musamman akan dokoki da tsare-tsare da ya saɓa wa buƙatarsu. Haka kuma ƙungiyar ta buƙaci Shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya tabbatar da cewa Sowore da sauran masu fafutuka suna gudanar da ayyukansu cikin walwala ba tare da fuskantar tsangwama ko barazana ba. Salis Lawan, Explorer Hausa.